أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa in an gan mu a tuna da Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja. To ‘yan uwa, alhamdulillah, in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda za mu ɗora a kan tarihinmu na matan Annabi alaihi salatu wassalam, wanda muke tattaunawa akan iyalin gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa, Annabi alaihi salatu wassalam ya auri mata guda 23, kuma ya zauna da guda 11, ragowar kuma Annabi alaihi salatu wassalam ba su tare a gidansa ba. Sannan akwai waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi aurensu amma kuma bai aure su ba. To in Allah subhanahu ta'ala ya yadda za mu ɗora a inda muka tsaya. Mun kwana akan tarihin wato auren Annabi da Asida Khadija. An ji duk abin da ya wakana dangane da neman auren Annabi alaihi salatu wassalam da Asida Khadija. To in Allah subhanahu wata'ala ya yarda yau za mu tashi mata ta biyu wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta bayan wafatin Asida Khadija. Mata ta biyu wacce Annabi ya fara aura ita ce Asida Saudatu bintu Zama'atu. Ita Annabi ya aura bayan wafatin Asida Khadija. Kamar yadda na faɗa, tarihi ya nuna Annabi alaihi salatu wassalam bai wa Asida Khadija kishiya ba a lokacin da take a raye, sai bayan wafatin Asida Khadija sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya auri ragowar matansa. Asida Saudat, kafin Annabi ya aure ta, wato ta karɓi addinin Musulunci a farko-farkon wato addinin Musulunci Asida Saudat ta karɓa, kuma ta fara auren wani bawan Allah wanda ake ce masa Sukurani bin Amru. Ta aure shi, kuma tare da shi ma suka yi hijira zuwa Habasha wajen Sarki Najashi. To bayan sun dawo a hanyarsu ta dawowa daga wannan hijira, sai mijinta Sukurani bin Amru ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah, yaddar Allah subhanahu ta'ala ta tabbata a gare shi, rahamar Allah ta tabbata a gare shi. To bayan ya yi wafati, Asida Saudat tana da shekara 55 ita a rayuwarta Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. Bayan mijinta ya rasu, tana ta tunanin, to yanzu ni gashi mijina ya rasu, kuma gashi girma ya cin min, yanzu wane ne zai aure ni? Tana wannan tunani, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika mata cewar yana so zai aure ta, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Aseda Saudat tana da wannan shekaru. To bayan Aseda Saudat, Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta, ta zauna a gidan Annabi a Makka, a nan Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. Kaga kenan da ita aka yi hijira zuwa Madina. Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. To kuma Aseda Saudat, Annabi alaihi salatu wassalam ya sake ta, tana daga cikin matan da Annabi ya saka a matan Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai Aseda Hafsa, ita ma Annabi ya sake ta, duk da dai za mu zo tarihinta, an gane ai. To amma Aseda Saudat, bayan Annabi ya sake ta, sai take cewa, ya ma'aikin Allah, ina kwaɗayi, ina buri ka dawo da ni zuwa gidanka a matsayin matarka, saboda ina kwaɗayi, ina so ranar alƙiyama Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni a matsayin matarka, ma'ana in zo a cikin matanka, ina cikin jerin matanka. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya dawo da Aseda Saudat. To bayan Annabi ya dawo da Aseda Saudat, kwanakinta ita Aseda Saudat sai ta juya su kawai, sai ta sarrafa su, ta baiwa Aseda Aisha, tunda ita girma ya cin mata. Sai zama na cewar Aseda Saudat sai ta ba da kwanakinta ga Aseda Aisha, saboda Aseda Aisha ita ce mata ta uku a jerin matan Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Aseda Aisha tana wato ‘'yar ƙarama, tana da.